Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa Hamas ta sako waɗansu mata uku 'yan Isra'ila da ta garkuwa da su a Gaza. Wata ƙungiyar 'yan tawaye a Myanmar ta ce mutane 28 ne suka mutu bayan jiragen yaƙin sojin ƙasar sun yi lugudan wuta a wani sansanin ta. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai bayar da umarnin da zai baiwa TikTok damar ci gaba da aiki a Amurka bayan an rantsar da shi a gobe Litinin. A filinmu na lafiya zinariya kuma za mu ji yadda mata ke bullo da sabbin dabarun magance matsaloli da suka shafi rashin samun audugar al'ada.
Me ye amfanin da ba za mu ƙirƙiri mu tamu ta gargajiya ba? So kamar wasa dai na kwatanta na yi, akwai wadda take guiding ɗina a gurin da muke harkar ɗinki, a sa kaza, a sa kaza zai ba da kaza, har muka samu dai yanda za mu sa ya tsantsane komai ba tare da ya fita ba.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun tabbatar da cewa yanzu haka mata uku da aka sako daga Gaza sun dawo gida Isra'ila. David Mensa wani mai magana ne da yawun gwamnatin Isra'ila.
We find ourselves elated while at the same time dreading.
Ya ce mun samu kanmu a cikin farin ciki yayin da kuma a lokaci guda muna fargaban sakamako, saboda mun ji daga bakunan waɗanda suka riga suka dawo gida bayanan mummunan halin da suka samu kansu a ciki. Ƙungiyar Hamas dai ta miƙa matan uku ne ga ƙungiyar agaji ta Red Cross. Bayan da aka duba lafiyar matan, an kai su wani asibiti a kusa da birnin Tel Aviv inda za a miƙa su ga iyalansu. Motocin agaji sun fara kwararowa cikin Gaza bayan da yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana kai kayan fulawa da alkama da kuma buhuna abinci zuwa Gaza ta mashigar Zikim da ke arewaci da kuma Kerem Shalom da ke kudancin yankin. Yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas dai ta buƙaci motocin agaji 600 su riƙa shiga yankin a kowace rana. A cikin 'yan makonnin nan dai motocin kayan agaji da ke shiga yankin kowace rana ba sa wuce 40. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi maraba da tsagaita wutan da aka yi a Gaza, yana mai cewa yanayin yankin Gabas ta Tsakiya ya sauya baki ɗaya. Ya ce Isra'ila ta yi wa Hamas mummunan rauni, kuma yanzu haka ɗaruruwan motocin agaji na shiga Gaza domin taimakawa fararen hula.
Today's ceasefire in Gaza and the release of hostages is a result of a principled and effective.
Ya ce tsagaita wutan da aka yi a Gaza a yau da kuma sako mutanen da aka yi garkuwa da su sakamakon yunkuri ne da muka jagoranta tsawon watanni. Kuma mun kawo wannan mataki ne ba tare da wani gagarumin yaƙi ya ɓarke a Gabas ta Tsakiya ba kamar yadda da dama suka yi hasashe. A nashi ɓangaren dai shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce akwai buƙatar komawa mulkin Falasɗinawa a Gaza cikin gaggawa. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin da ya mallaki manhajar TikTok ya ce yana kan shirye-shiryen maido da ayyukansa a Amurka. Kamfanin ya miƙa godiyarsa ga Donald Trump saboda abin da ya kira bayanin da ya yi na cewa abokan hulɗan kamfanin ba za su fuskanci wani hukunci ba. Zababben shugaban na Amurka dai ya ce zai ba da umarnin da zai baiwa TikTok damar ci gaba da aiki a Amurka bayan an rantsar da shi a gobe Litinin.
During his last presidency, Mr. Trump also wanted TikTok banned, but he now.
Wakilin BBC ta ce a wa'adin shugabancinsa na farko shi ma Mr. Trump ya so haramta amfani da TikTok, amma yanzu ya ce yana son Amurka ta mallaki kashi 50 cikin 100 na dandalin. Wata ƙungiyar 'yan tawaye a Myanmar ta ce mutane 28 ne, ciki har da yara ƙanana, suka mutu bayan da jiragen yaƙin sojin ƙasar suka yi lugudan wuta akan wani sansani da take tsare sojojin da ta kama. Rundunar 'yan tawayen na Arakan Army ta ce waɗanda aka kashe dai 'yan uwan sojojin gwamnati ne da aka kama, inda ta ce da dama tana da shirin sako waɗanda take tsare da su. Ya zuwa yanzu dai rundunar sojin ƙasar bata ce komai kan lamarin ba. Dakarun ƙungiyar ta Arakan Army dai na fafatawa ne da sojojin ƙasar domin karɓe iko da jihar Rakhine da ke yammacin ƙasar ta Myanmar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filin na lafiya zinariya tare da Habiba Adamu.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya, wanda ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi daga nan sashen Hausa na BBC. To ko kin san yadda ake haɗa ƙunzugun da ake ɗinkawa? Ki biyo mu cikin shirin domin jin abubuwan da zaki tanada. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya uku da mai kula da yawan al'umma da asusun tallafawa yara na majalisar da kuma hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira sun fitar da wasu ƙa'idoji kan yadda za a ɗinka ƙunzugun da ake yi da tufafi. A cewar su, dole ƙunzugun ya zamanto yana da ɓangare uku, na sama da tsakiya da kuma ƙasa. Dole na saman ya zama mai tsotsa jini sosai ta yadda jinin zai wuce can ƙasa, shi ma na tsakiyar ya zamanto yana iya tsotsa jini, abin da za a sa a ƙasan kuma ya zamanto ruwa baya ratsa shi. Kuma dole ƙunzugun ya kasance yana da maɓalli ko abin da za a iya amfani da shi wajen maƙale shi ta yadda ba zai faɗi ba. Sannan bai kamata a sanya mishi wani abin ƙamshi ba. Kar kuma ya kasance yana ɗauke da wani sinadari ko ƙwayoyin cuta. Haka zalika ƙunzugun ya zamanto za a iya sanya shi na tsawon sa'o'i 4 zuwa 6, kuma za a iya jiƙa shi a cikin ruwa a wanke da sabulu ko garin sabulun wanki. Dole ne kuma ƙunzugun ya kasance zai iya jurar wanki da hannu ko da injin wanki mafi ƙaranci sau 60. Kada kuma ya zamanto mai zare-zare ko mai zuba ko kuma mai wari. Waɗannan na daga cikin bayanan abubuwan da hukumomin ke buƙata a cimma wajen samar da ƙunzugun da ake wankewa, wanda kuma asusun UNICEF ke amfani da shi wajen raba matan da ke shekarun al'ada. To a wannan gabar za mu nufi jihar Kano a arewacin Najeriya. A nan ina tare da mai koyar da wannan ƙunzugu. Malama, zan so in san sunanki.
A sunana Khadija Ilyasu Imam.
Shekarar ki nawa kina koyar da ƙunzugu na gargajiya?
Eh to gaskiya aƙalla dai zan kai zuwa shekara 5 dai.
To ke me ya ja hankalinki tun farko koma kan ɗan kashi?
To abin da ya ja hankali na, na ga tun da har ana harkar ta bature, sai na ga to me yasa mu akan kanmu ba za mu ƙirƙiri tamu ba wadda zai a wanke ta, idan an wanke ka shanya kai amfani da shi, kana iya amfani da shi a koda yaushe. Kawai ina zaune sai na ce me ye amfanin da ba za mu ƙirƙiri mu tamu ta gargajiya ba. So kamar wasa dai na kwatanta na yi, akwai wadda take guiding ɗina a gurin da muke harkar ɗinki, a sa kaza a sa kaza zai ba da kaza, har muka samu dai yanda za mu sa ya tsantsane komai ba tare da ya fita ba.
Watan ke kika koya da kanki kenan, ba koya miki akai ba?
Na dai ƙirƙiri abin, sai aka daɗa koyar da ni, aka daɗa ƙara min haske dai akan abin yanda zai riƙe ya zauna sosai ba tare da ya ɓata jiki ba.
Kamar da me da me ake buƙata wurin yin wannan ƙunzugu na mata?
So muna amfani da material ne. Ana ce masa kamar velvet ne, yadin velvet amma mai kauri. Muna amfani da shi. Sannan ana amfani da step kwala ta ɗinkin mata, ana ruɓanya shi guda biyu. Sannan muna amfani da wata leda wadda ake ce mata waterproof.
Gashi ina iya ganin ƙunzugun kusan kala biyu, ɗaya ma har da maɓalli a jikinsa. Kamar mace yarinya ta tashi ya za ta iya sashi?
Eh to yanzu kamar wannan maɓallai guda biyu da kika gani, muna buga shi. Akwai injin da muke buga shi, gashi can. So idan baka da shi muna amfani da ɗan maɓallin nan na kayan maza. Ɗan tas mai mata da miji da ake cewa, to muna sa shi. Za a ɗinka a gefe a kuma ɗinka a gefe, sai a raba shi haka. A jikin wandonka kana iya sa ka juya da bayan sai ka ɓame shi.
Don ya riƙe kenan.
Eh, don ya riƙe.
To shin kuna la'akari da watakila tsaftar wannan abin da kuma idan ya faɗa hannun mara tsafta irin hatsarin da zai iya janyowa wurin batun kiwon lafiya? Tun da dai mata za a iya ce ba tare an zama ɗaya ba.
Tabbas, tabbas. To gaskiya dai yanda muke amfani ɗin da shi ya danganta da yanayin mata kala-kala. Dan kin ga yanzu a wannan idan ka sa duk inda awa 1, 2, 3 take za ka iya cirewa ka wanke abinka ka shanya shi. Za ka iya amfani da wani ma. Kamar at least dai ka mallaki kamar guda uku shi ƙunzugun mata.
To in kika ce guda uku, nawa kenan a farashi?
Akan farashi, idan akan sari ne ina ba da shi a 900. Idan kuma akan haka siyan ɗaiɗai ne guda uku ɗin shi, pack ɗin shi, ina ba da shi akan 1,000 in siyan ɗaiɗai za a yi.
Kamar an gudu ba a tsira ba kenan, kamar farashin da ake gudu na bature din kusan gashi wannan din ma ba sauƙin ne da shi ba.
A'a, to ai shi sauƙin shi kina ji guda uku ne a ciki. Kuma a guda ukun nan idan kika cancana za ki daɗe kina amfani da shi, tunda shi in ka yi cirewa kake ka wanke ka shanya abinka. Kin ga ba tare da wancan kayi kayar da shi ba.
Za ki tuna yawan mutanen da kika horar kika koya wannan sana'a na ɗinka ƙunzugu na gargajiya?
Eh to, gaskiya na koyar da mutane da dama, don har ƙungiyoyi wani lokacin akan kira ni in je in nununa musu.
To kamar da sukan biyo ki ne har gida su koya ko kawai ƙungiyoyin kike fita ki koyarwa shikenan?
Eh, wasu sukan zo har gida, wasu kuma ina fita in musu. Ya danganta dai da yanda ake son abin. Kamar kin ga ɗalibai na da nake yi wa a ranakun ƙarshen mako ne muna yi da su a gida. Wanda kuma ƙungiya take buƙata in je ko su zo duk ana yi dai.
To a iya sanin ki za a iya cewa ɗaliban da kika koya suna nan suna yi ko sun yi watsi da harkar?
Eh to, wasunsu gaskiya suna nan suna yi, to wasu ne gaskiya ban sani ba, amma waɗanda suna nan suna yi ko da an daɗa faɗaɗa abin za a iya kira na ya aka sa kaza, ko kuma sun ga an sabunta abu kaza ya kaza yake, duk za su kira ni da ke muna da contact da su, za su gaya mini, zan gaya musu yadda za su yi sabunta shi ko kuma su kin ga da material ɗin da muke amfani da shi na zanin gado, to daga baya sai muka daɗa gyara shi muka sa yadin velvet ɗin mai laushi.
To yanzu ga shi a gabana ga sunan kala uku ko huɗu. Menene bambancin su?
Eh to, bambancin su laushi ne gaskiya, tunda kowanne yana riƙe jinin al'ada baya ɓatawa. Kawai sai dai wannan zaka gan shi a jiki ya fi laushi, ya fi kyau ma ko a ido kin gani akan wancan shi na zanin gada.
Da wani rahoto na wakiliyar BBC ta sashen Turanci, Pretty Mystery, da aka wallafa a shafin intanet a watan Afrilun 2020, ya duba yadda wata mata ta dinga ɗinka ƙunzugun tana rabawa kyauta. Haka kuma a wani rahoto na daban da aka wallafa a shafin YouTube na BBC World a watan Fabrairun 2024, wata ɗaliba 'yan Birtaniya da ta koyi ɗinka ƙunzugun a lokacin kullen corona ta koyar da wasu ɗalibai a Lebanon. Ga abokiyar aiki na Rabi'atu Kabir Runka ɗauke da ƙarin bayani.
Matar wadda ake kira Emma Creek na zaune ne a birnin Hull mai tashar jiragen ruwa da ke Birtaniya.
Hi, I'm Emma in Hull with my sister in lockdown.
Barka dai, ni ce Emma a Hull tare da 'yar uwata. A lokacin kulle muna yin kunzugun da ake ɗinkawa.
Ta dinga rabar da ƙunzugun da ake ɗinkawa ga matan da ke shan wuya wajen samun audugar mata a lokacin da aka yi annobar corona a shekarar 2020. Matar mai shekara 38 ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin fargabar cewa abubuwan da mata ke amfani da su wajen tara jinin haila za su ƙare a shaguna kamar yadda aka yi ƙarancin toilet paper. Emma ta dinga yin ƙunzugun a gida sannan ta ɗauke su a kan kekenta ta dinga bi tana rabawa kyauta a faɗin birnin. Ta bayyana cewa ta samu saƙon neman ƙunzugun da dama da kuma kyautar tufafi bayan da ta wallafa hotunan ƙunzugun a dandalin sada zumunta. Emma ta ce ta fara yi wa kanta da iyalanta da abokan arziki ƙunzugun gargajiyar domin su rage zuwa inda ake binne su kuma su kare muhalli. Lamarin da ya sa ta ɗauki shekaru tana yin sa kafin zuwan corona. Emma ta kuma bayyana cewa domin bin dokokin gwamnati tana tsaftace ƙunzugun ta hanyar wanke su bayan ta gama ɗinka su kafin ta rabar da su.
So do you want to go choose some pretty cotton?
Wata ɗaliba 'yar Birtaniya mai suna Ella Lambert ta koyi yadda ake ɗinka ƙunzugun a lokacin kullen corona. Kuma hakan ya ba ta damar koyar da 'yan mata a ƙasar Lebanon da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Matashiyar mai shekara 23 ta ce.
I started making these reusable sanitary pads and got other people making them, and now we're
Na fara yin kunzugun da ake wankewa kuma na samu wasu da muke yi tare. Gashi muna raba shi ga mutane masu ƙaramin ƙarfi a nan Lebanon. Mafi yawan kunzugun ana raba su ne ga mata da ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira.
Akwai mata da yawa da ba su da yadda za su samu abin tara jinin al'adar, lamarin da yake sanyawa su ɓata suturarsu. Ba sa iya fitowa su tambaya saboda tsoron tsangwamar da ke tattare da magana akan jinin al'adar. Aƙalla mata uku cikin huɗu a ƙasar na jin jiki wajen samun ƙunzugun amfani. Ga abin da wata 'yar ƙasar ke cewa.
Akwai lokacin da al'adata ta zo a lokacin ina wurin aiki, kuma ba ni da kuɗin da zan sayi audugar mata. Sai na ɗaura rigar sanyi na a ƙuguna har lokacin da na koma gida. Amma yanzu ba na rabo da ƙunzugun da ake wankewa a cikin jakata.
Ella na da burin raba ƙunzugu ta hanyar ƙungiyar agajinta mai suna Pachamama ga mata da yawa a Lebanon da wasu sassan duniya, da zimmar rage talaucin da ke.